Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan mafarkin gini. Misali, mutum ya yi gini da laka ko a ce ƙasa wadda ake kwaɓawa a yi gini da ita, ko kuma irin bulan siminti na zamani ya yi gini da shi, gini dai ake magana a nan wurin. To da haka haɗe su za mu yi guri ɗaya, babin da yake magana akan gini da siminti da babin da yake magana akan gini da ƙasa, duka za mu haɗe su mu bayani akan su gwargwadon fahimta. Abin da ya sa mafi yawa malamai fitattu da suka yi nisa a cikin fassarar mafarki suke ganin mafarkin gini da siminti abu ne wanda yake yana da matsala a cikin fassarar mafarki, saboda ana sa ran sa su watan kamar siminti, wanda ya fara ƙirƙiro shi a duniya ana ganin Fir'auna ne, shi ya fara gini da abin da yake da alaƙa da kamar siminti. A samu dutse a dandake shi, a yi abin da za a yi da shi, a haɗa abubuwan wasu sinadarai ya zamanto ya zama siminti. Wannan ana ganin Fir'auna ya fara. Wannan magana ba ni na faɗe ta ba, Abdulgani Annabulsi ya kawo a cikin littafin sa Ta'diru, mujalladi na 2, shafi na 470, abin da yake faɗa a cikin babi na 32 a cikin mafarkin sana'a da kuma ainihin kamar ayyuka da kuma watan ayyuka na gwamnati da ayyuka na ƙarfi da ake da sauransu. Irin ayyuka kamar aikin ƙarfi, kamar gini da muka yi magana. Saboda haka ana ganin gini da laka ko a ce gini na ƙasa, to lallai duk wanda ya yi mafarkin watan mesi, ma'ana mai yin gini da siminti ko mai yin gini da ƙasa, ana ganin wani namiji ne wanda yake, in dai har da ƙasa ne, to wani namiji ne wanda yake gini, wato wani namiji ne wanda yake tara dukiya ta halak. Saboda shi gida rihin asiri ne. Idan kuma ginin ana yin shi da karmatako ne kamar ƙasa ƙonan, ko ana yin shi da siminti, to wannan kuma duk wanda aka ga mesi, ma'ana wanda yake gini na irin wannan, wanda zai iya alaƙa da a sanya wuta ƙarƙashinsa a ƙona shi, kamar misali gini da ake na da ƙasar an ƙona ta, ko kuma a'a da siminti kamar yadda wanda ake yanzu, to lallai haƙiƙa watan mai yiwuwa idan bai da aure, aure zai yi. Idan kuma ma'aboci mace ne, mai yiwuwa ƙila ya samu ɗa da makamancin irin wannan. Amma gini, wanda ya ga yana gini, ginin nan kuma na ƙasa ne, to mai yiwuwa duk in ka ga mesi mai ginin ƙasa, a taƙaice wani namiji ne mai suturce asiran mutane. Saboda gini idan wuri yana hili ko zagaya ba a yi, amma da magini ya zo ya gina ginin, sai ya zamanto mutum zai iya tuɓewa ciki. Saboda haka ganin magini a cikin mafarki yana nuna cewa ganin wani mutum ne mai suturce asirin mutane. Duk wanda ka ga yana wasu ayyuka da suke da alaƙa da taɓo ko a ce ƙasa, to lallai wannan aiki zai riƙa yi aiki yanda yake da kyau. Duk wanda ka gani mesi ne amma yana gini, ma'ana magini ne amma maginin na abin da ya dace da siminti ko ya daidai da siminti, to lallai wannan wani mutum ne za a haɗu da shi wanda yake munafuki ne, yana yin abubuwa na munafunci. Saboda farkon wanda ya fara ƙirƙiro gini na kamar siminti shine Fir'auna la'anatullahi alaihi. Assalamu alaikum.